Sai ɗan sharhin da mun ka saba yi bayan mun ƙare karatu, wanda ka sa makiya baƙin ciki. Abinda muka cewa, addu'ar da kun ka saba, ku ci gaba da yin wannan addu'a. Allah yana amsar addu'ar bayi ne, tunda Allah ya ba mu ka'ida: la in shakartum la azidannakum. In kun ka gode, za mu ƙara muku. Allah, mun gode ma. Ya Allah, muna godiya da abubuwan da kai muna. Allah, mun gode ma. Wallahi ya kamata ku sani cewa Allah yana karɓar addu'ar bayin Allah, don ba wanda ya iya yin haka sai Allah. Addu'o'i na ko yaushe ba mutane na ta addu'a ba: ya Allah, muna roƙonka, ga arewacin Najeriya cikin matsala, ya Allah, duk waɗanda asababin wannan matsala, Allah ka tona musu asiri. Ba haka mutane ke addu'a ba? To Allah ya tona asirin. Abinda muka ce, Allah ya ƙara tona musu asiri. Amma abinda ya kamata ku sani cewa abinda Murtala Asada ka ta faɗi cewa 'yan ta'adda bandit da ka kidnapping arewacin Najeriya ɗaure musu gindi an kai, ta bayyana ko bata bayyana ba? Yau wallahi ko gidanku ɗan Ubayyu ya girma, ka san ta bayyana. Yanzu tsakaninku da Allah, ba ɗan ta'adda kake ba, ni a illa an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, ɗan ta'adda hake, to ni ruwanka? Duk wanda kun ka je na cewa ba to ba ku yadda ba, ku haɗa musu su bar kashin mu. Ba na sha haɗa muku wasu sun ka zama ƙarhin gada ba, sun yi tsaye, su ba su yadda a yaƙi su Bello Turji ba, 'yan uwansu da. Akwai kabilanci ko babu? Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Ya Allah, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Abin da ya kamata ku sani, wallahi yana cikin zalunci mutane su tare hanya, su kashe na kashewa, su yi ta'addanci, wai a zo ana son a kawar da su, kuma wasu mutane su yi tsaye. Shassa ni ce muku, in kana da inda munahucci ya yanke tushe, ka dawo arewa. Wallahi ba mu da matsala in ba mu 'yan arewa, mu an matsalar kanmu. Duk sanda an kai magana wani na zalunta arewa, sai a samu wani Buhari, to ai ba arewa na ya an jaye shi ba. To don Allah, miyan umfanin naka da zai zalunce ka? Yanzu gashi an ayyana waɗannan mutanen cewa za a yaƙe su a matsayin 'yan ta'adda, wasu kuma sun taso suna ta yunƙuri ba su yadda ba. To ba ku yadda ba, ku haɗa musu su bar kashin mu. Don haka duk abin da kuke ganin 'yan ta'adda suna yi, wallahi dama sun ka samu. To muna roƙon Allah, duk wanda adda wata dama, ko ta mulki, ko ta sarauta, ko ta wani abu, bai son a yaƙi waɗannan mutane, muna roƙon Allah ya kawar da shi. Muna roƙon Allah ya kawar da shi. Shi yasa ka ga wallahi duk inda wani turjin birni yake, cikin baƙin ciki ya hakwana. Kullun tunanin su kada Murtala Asada dai ya ce wani abu. Murtala Asada yana cewa wani abu. Wallahi ina yi muku rantsuwa da sarkin da ya tsaye da sama babu gimshiki, da ina da rayuwa guda 1000, a cire 999, sauran guda, a ce ko ka bar maganar turuzan birni ko a cire ta, ina yi muku rantsuwa da Allah ba zan bari ba. Kuma na san ba su iya komi. Kuma don Allah, abin mamaki, yanzu ku dibi waƙi'ar da ka faruwa tsakanin Murtala Asada da minista mai ƙaramin wando. Don Allah, bata isa ta zama wa'azi ga duk wani mutum arewacin Najeriya ba? Su adda gwamnatin tarayya, su adda duk abin, su adda jami'an tsaro, su adda komi, amma wallahi sun rasa yadda za su yi da Murtala Asada. Saboda ni wannan ba komi na ba, taimakon Allah na. Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Kuma don Allah, in ma kana kiyayya da Murtala Asada, kana son ka sha daɗin bakinka, me ya kamata in kana da lahiyayyen hankali? An ce matsala na kotu, to bari kotu ta yi bincike, sai ka sha daɗin bakinka, sai ka bari kotu. In Murtala, ni wallahi abin da nika roƙo, in har Murtala Asada ya kasa tabbatar da abin da yaka da'awa, a yi mai hukuncin kisa. To kaga ashe yanzu ni shekara ta 5 ina roƙo don Allah a kai ni kotu. To kuma an kai ni kotu, in dai ba wawa kake ba, ya kamata ma ka tattauna matsalar. Kamata ya ka yi shiru ka sha daɗin bakinka. Kuma akwai mamaki da yawa yawa, za ka sha mamaki, mutane sai ka ga mutum kammalalle, sai ya yi magana, wallahi ka gano ashe ɗinkin daren sallah na. Yanzu don Allah, kotunan arewacin Najeriya kotunan musulunci na? Don Allah, za ka ɗauko sharuɗa na addinin musulunci ka samu waɗannan kotuttuka? Waɗannan kotuttuka akwai mata alƙalai ko babu? A musulunci mata na alƙalanci? To amma ba yadda za ka yi. Shi yasa Allah ya siffanta wasu mutane ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimtar gaskiya da zuciya, ga zuciya amma ba su fahimta. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da kun. Wallahi duk wanda kai yi baƙin ciki, kai yi hasada, baka iya komi da Murtala Asada. Sha'a ma sha'a sha wa aba man aba. Saboda haka abin da ya kamata ku sani cewa ku yi ta addu'a, addu'a ku taka aiki.
Don haka abinda mu muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, wannan baiwa da falala da kawwa bayanka har suka gane gaskiya, don wallahi babu wanda ya iya haka sai Allah. Don ni yanzu, don Allah, Murtala Asada in ya koma yi ma wani raddi bai koma baya ba. Ni barin ka nake da al'umma, ka faɗi in faɗi, sai a bar al'umma su yi hukunci. Saboda Murtala Asada dalilai yake basuwa kamar rana lokacin azhar. Akwai magana? To ku ɗaga hannu mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk inda wani turjin birni yake, Allah ka izo mai bala'i. Ya Allah, ka izo mai bala'i. Ya Allah, duk wani mai daure mai yan ta'adda gindi, ya Allah, ka san shi duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ka nuna ma mutanen arewa shi ga hili. Ya Allah, duk wanda ka son a yaƙi su Bello Turji, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kauda su Ado Aleru, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kauda su Dogo Gide, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son kada a yaƙe su don kabilanci ko don siyasa te ko don wata manufa, muna roƙonka, Allah, ko ina yake, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka tozarta shi. Ya Allah, ka walakanta shi. Ya Allah, in siyasa yake, ka kare siyasa te. In kasuwanci yake, ka kare kasuwanci ne. In wata buƙata gare, Allah ka bashi. Ya Allah, duk inda waɗanda ka ɗaure mai yan ta'adda gindi suke, ya Allah, ka san su, ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah, ka haɗa da haɗarin jirgin sama. Ya Allah, da izzar su da ƙarfin su da mulkin su, ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka gama su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya Allah, bai wanda kai muna, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya ga ni'imarka. Ya ku al'umma musulmi, wannan taimako na da wurin Allah. Saboda haka duk inda wani mahasadi yake, don Allah ka kuma san kowa martani. Ai wanda Allah ka wa faɗa bai faɗa. Kuma wallahi ku kun sani ba yadda za a yi ka bugi mutum ka hana mai kuka. Duk wallahi wanda ka ga yana suka, wani bakin ciki na, kuma wallahi gara masu magana. Kusan dalili, akwai wasu na can waɗanda sun kai shiru, bakin cikin ya ishe su, ba su san wanda za su yi ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Ijma'i hujja ne ko ba hujja ba? Don haka ijma'i ne na malamai cewa duk wanda ya kalkace da dariya cikin sallah, sallah ce ta lalace. Li'annahu kal kalam, domin shi kalkacewa da dariya matsayi ne kamar magana ne. Bal ashaddu, kai ba ma wai kamar magana ba, ya ma fi magana tsanani. Ma'ana magana ma ta fi sauƙi sama da kyalkacewa da dariya, don kyalkacewa da dariya akwai kamanceceniya da istihza'i, kamar akwai izgili. Kuna fahimta? Mala ya ce wali ma fi zalika min al shine wali ma fi zalika min al istihfaf wa tala'ub al munafi li maqsudi sala, wato da kuma abin da a cikin wannan menene, wato lamirin zalika ya'udu ila ad-dhahib, wato da abin da a cikin wannan dariyar ta kyalkyacewa na rashin lura, na rashin ɗaukar muhimmancin sallah, ma'ana baka ɗauki sallah da muhimmanci ba. Mala ce wata la'ubi, da kuma wasa, alama ce ta wasa, wanda wannan wasa almunafi li maqsudis sala, yana korewa daga maqsudin sallah. Yanzu lokacin da ka zo zaka yi sallah, akwai wasa cikin sallah? To yin dariya yana nuna baka ɗau sallar da muhimmanci ba, rashin sanin muhimmancin sallah da walakantawa gare ta da wasa. To wannan wasa kuma tana kore makasudin sallah. Menene makasudin sallah? Shine khushu'i. Haka Allah ya ce qad ablahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lalle mu'minai sun samu rabo. Su wane ne mu'minai? Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗannan da a cikin sallar su akwai khushu'i. Menene khushu'i? Shine kankan da kai, gaɓoɓinka su kankan da kai, su yi tawadi'u zuwa ga Allah, zuciyarka mata rusuna zuwa ga Allah. Don shi Allah ma a gaba ce wallazina hum anil lagawi mu'riduna, su ne waɗannan da game da laga, wato maganganun banza, daga lagana, kukan tsuntsu. Tsuntsu zaka ga yana kuka babu dalili. To duk wata magana wadda bata da amfani duniya, bata da amfani lahira, Allah ya ce mu'minai suna kaucewa gare ta. Da an ɗauko tsegumi ko wasu maganganu da ba su da amfani, ba harkar sanin addini ta ba, ba harkar sanin wata harka ta duniya da za a amfana ba, Allah ya ce suna masu kauce ma wannan. To ka kun ga kenan, wato tana mai korewa game da khushu'i wanda shi an makasudi na sallah. Mala ce amma tabassum, amma murmushi, kuna fahimta, bila qaha, wanda babu kyalkyacewa a ciki, yin murmushi ka saki huska, fa innahu la yubtiluha, bai bata sallah. Kama naqala Ibn Munzir, kamar yadda bijinin malamin sunnan nan Ibn Munzir ya cirato, wa ghairuhu, da waninsa, wani gogaggen malami na a cikin wato malaman da duniya ta sallama ma. Ibn Munzir ya mutu hijirar Annabi na da shekara 313. Gogaggen malami ne da Allah ya albarkace shi da ilimi. Kuna fahimta? Malam yake cewa na uku, alkalam, Wato magana, yin magana a cikin sallah, amma sai malam ya sa sharadi amdan. Shine na uku, alkalamu amdan, yin magana da gangan. Haka kawai kana cikin sallah sai abu goma waya ɗaya, sai ka ɗau waya kaka ce, "Don Allah wani ɗan jira ni, sallah ne kai mu ƙare." Da gangan, bisa ga sani, ba wai bisa ga kuskure ba ko bisa ga mantuwa. Mala ya ce ita maganan nan li ghairi maslahati sala, ta zama ba game da maslaha ta sallah ba. Kenan in maslaha ce ta sallah, in kayi magana babu laifi. Me yasa malam yayi istisna'i ya ce li ghairi maslahati sala, ba don maslaha ta sallah ba? Saboda in don maslaha ta sallah ne zaka iya magana kuma baka saba ma Allah, baka saba manzo Allah ba. In ba ku manta ba, dogon hadisi da mun karanta shi nan, hadisin Zulyadaini, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka samu rafkanuwa a cikin sallah. Bayan yawa manzon Allah bayani, in ba ku manta ba, sai da annabi ya sallame sallah har ya hita wajen masallaci, ya jingina ga wani icce. Zulyadaini ya zo ya tambaye manzon Allah, ya ce, "Ya manzon Allah, sha an takaita sallah ne ko ka manta?" Ƙarshe abin da ya faru, manzon Allah ya tambayi sahabbai, "Asdaqa Zulyadaini? Zulyadaini abin da ya faɗa gaskiya ne?" Sun ka ce, "Eh, gaskiya ne." Sai annabi ya dawo. Annabi ya yi magana ko bai yi magana ba? Amma magana abin da ya shahi maslaha ta sallah ko abin da ya shahi maslaha ta sallah ba. To shi yasa malam ya istisna'i ya ce yin magana da gangan la gairi maslahati sallah, ba don maslahar sallah ba. To ina dalili? Shine malam ya ce shine fa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu, daga wani sahabi da ake kira Zaid dan Arqam, Allah ya kare yadda da Zaid bin Arqam. Wannan ɗaya daga cikin gwarajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutu hijira annabi na da shekara 66. Zaid bin Arqam, Allah ya ƙara yadda da shi, yace kunna na takallamu fi sala, mu sahabbai mun kasance muna magana a cikin sallah. Kenan Zaid bin Arqam yana faɗa muna farkon al'amari, kana sallah kana bin mutum bashi, kana cewa ne na gane ka, don Allah biya ni kuɗi na, ce don Allah ka yi hankuri, duk ana cikin sallah. Kunna na takallamu fi sala, mun kasance mu sahabbai muna magana a cikin sallah. Kuna fahimta? Shina yukallimu ar-rajulu sahibahu wa huwa ila janbihi fi salah, mutum.